Bayan Imam ya bisne Abdullahi ne, sai ya juya tsakiyar filin nan yana kiran sahabbansa da iyalan gidansa da aka kashe ɗaya bayan ɗaya, yana cewa:
Taimaka addinin Allah. Me yasa ina kiran ku ba wanda ya amsa min? Ina neman taimakon ku, ba wanda ya taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan Imam ya juya tsakiyar filin yana faɗi da sauti mai ƙarfi.
هل من ذاب يذب عن حرم رسول الله؟ هل من أحد يخاف الله فينا؟ هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا؟ هل من مغيث يغيثنا؟
Sai Imam Zainul Abidin ya fito duk da tsananin jinyarsa na cewa: Ku ba ni sandan nan, zan dogara da shi. Ku ba ni takobin nan, zan taimaki babana. Ni ne wanda zai taimake ka. Ya babana, ni ne wanda zai taimake ka. Ni ne wanda zai taimake ka.
A'a ya Zainab, ku maishe shi, domin kar ya zamanto an ƙarar da jinin manzon Allah a wannan waje.
Sai Imam ya mai da shi. Sannan ya ce ma Zainab:
‘Yar uwata Zainab, gomin tufafi marasa kyau wanda wani ba zai buƙata ba, domin zan fita kula da iyalina da sauran yara. Kin ga dai Zainul Abidin ba shi da lafiya.
Sai mata da yara suka fashe da kuka, suka yi da'ira a gaban Imam. Sai Imam ya jawo Zainul Abidin gefe yana magana da shi, ashe yana ba shi asirin imamanci ne.
Malam Zainul Abidin, ka isar da sallamata ga dukkan 'yan Shi'a, ka faɗa musu cewa babana ya mutu a matsayin baƙo, an kuma kashe shi a cikin ƙishi. Su tuna da ni idan za su sha ruwa.
Sai Imam ya maishe su cikin haima, sannan ya fito zai tafi zuwa yaƙi. Sai Sayyida Zainab alaiha salam ta ce da shi:
Ka dakata ya ɗan uwana, dama mahaifiyarmu ta bani wasiya, ta ce na sumbaci ƙirjinka da wuyanka a madadinta. Ya Umma, ki shaida na isar da wasiyarki, na kuma miƙa amanarki.
Sai Imam ya sumbaci ‘yar uwansa, ya hau abin hawarsa. Ya shiga yana yaƙi, ya kashe adadi masu yawa. Har sai da Shimr ibn Zuljaush ya ce,
Kai, idan kuna zuwa Hussein da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai ya ƙarar da ku duka. Ɗan Ali ne fa, ɗan makashin Larabawa, jarumi ne fa. Kai, ku afka masa duka.
Suka farma Imam Hussein gaba ɗaya, amma sai yaƙi yake yi kamar babansa Ali. Suka fara yi masa ruwan kibau. Duk kifiyar da ta zo jikinsa sai ya zare ta. Sai ga wata kifiya ta shige ƙirjinsa, da yi ƙoƙarin zare ta, sai ya ji zai ciro zuciyarsa. Sai ya tura ya zare ta ta gadon bayansa, sai kuma kifiya a kumatunsa. Sai ya yi ƙoƙarin zare ta, bai iya ba. Sai ya tari jinin yana faɗin,
Haka nan, haka nan zan kasance. Har na riski kakana manzon Allah. Na cakuɗu da jinina.
Yana cikin wannan halin ne sai ga wani mal'uni Salih ibn Wahab ya zo da mashi, ya turo shi daga kan dokinsa, nan ya faɗo ƙasa yana cewa,
Bismillahi wa billah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah.
Sannan ya juya ya tara ƙasa, ya maishe shi kamar filo, yana munajati da Ubangijinsa.
Ya Ubangijina, babu abin bautawa Sai kai, na yarda da abin da ka hukunta a kaina, ya kakana Muhammad, ya babana Ali, ya mahaifiyata Zahra. An kashe ni mazlumi.
Yana cikin wannan munajatin ne sai Umar bin Sa'ad ya ce,
Kai, wutar da mutum wannan sandan Hussein.
Sai Sayyida Zainab alaiha salam ta fito da gudu ta zo ga jikin Imam Hussein. Suka doke ta, suka tattaka ta. Sannan Shimr ibn Zuljawshin la'anatullahi alaihi ya hau kan Imamu Husaini yana sukuwa. Sai Imamu ya ce,
Daman kakana ya ce wannan siffan kare shi ne ƙajarin. Tabbas kakana ya yi gaskiya.
Sai Shimr ibn Zuljaush ya fusata da jin wannan kalmar ta Imam, ya zaro takobi yana ta sarawa a wuyar Imam. Da wuyan bai yanku ba, sai ya mirgina shi kamar naman mahauta, har ya yanke kan Imam Hussein. Suka soke a mashi suna ihu. Sannan suka yi kan mata da yara, suna duka, suna kwashe kayan jikinsu, suka sanya wuta a hanyoyinsu. Hanyar iyalan Annabi yau ita ce ga wuta a cikinta. Ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuka ne ju Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon.